Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara, kashi na 16. A hakan kike ikirarin kina da mutunci, har kike ganin ke mai kama kai ce? Kalle kike ga yadda kika tara wa kanki jama'a, ko kunya ba kya ji? Banda jaraba daga taimako sai ki riƙe ni ki faɗa mini a ƙirji. An gaya miki ni ɗin arha ne da ni? Mira da mugun mamaki ta zaro manyan idanunta za ta yi magana, ya yi saurin sa yatsa hannunsa akan lips ɗinta. Bin sa da kallo ta kamar wacce aka kwaɗa wa guduma, saboda yadda ta ji tsigar jikinta ta tashi. Cikin wani irin salo wanda shi kansa bai san yana yi ba, ya fara zagaye mata lips ɗin idansa akan nata da ta kafe shi da shi. A natse ya ci gaba da magana yana faɗin, "So yesterday kin bige ni da gangan, again kin mini abin da ba a taɓa min ba na tozarci." Ya ƙarasa magana yana cije lips ɗinsa saboda tunowa da kafta masa marin da ta yi. Dan hucin takaici ya kafin ya ce, "And today kin faɗa kaina kamar wadda tsohuwar bunsurin, da alama duk abubuwan nan da kike intentionally, da gangan ne. Banda haka, ta yaya jaririyar yarinya kamar ki za ta fito cikin wannan ruwan da ake ta yi tsaye kan titi, ruwa na dukanta?" Ya yi magana yana kallon sama, sai ga ruwan da yake sauka a hankali ya zubo musu, don ita ma kallon saman ta yi. Dawo da kallonsa ya yi bisa kan lips ɗinta da tun ɗazu bai cire hannunsa ba, sai zagaye su yake yi cikin sake haɗa gira. Ya ci gaba da faɗin, "You don't know me at all, but ki sani I'm not the type of irin mazan da kuke kai kansu tamkar karnuka." Da kiran Mira ne ya sake ɓaci, cikin hanzari ta bige hannunsa tana huci ta ce, "How dare you, kai ɗin banza." Bata ƙarasa ba kuwa ta ji ya yi saurin kamo haɓarta, sannan ya ci gaba da faɗin, "To ki sani, this is the first and the last time da zaki min wannan yarintar. Matukar kika bari wani abu ya sake haɗa ni da ke, sai na shayar da ke mamaki." Ya ƙarasa magana yana ɗan kawar da kansa da sauri saboda yadda ya ga nipples ɗinta sun shata ta cikin rigar, da alama ko bra ɗinta ya zame ne bata sani ba. Cikin hanzari ya saka mata hijab ɗin kamar gaske, sannan ya juya zai tafi. Har lokacin mutane na tsaye a kansu ana kallon ikon Allah. Ya yi one step kenan ya ji an damƙo hannunsa. Juyowa ya a hankali, Mira ce riƙe da hannun nasa. Alama ce masa da kada ya motsa. Dr. Umar ya bita da kallon mamaki. Alama ce masa da ido akan magana za ta yi masa, hakan ya sa ya matso ɗin. A hankali tana tsare shi da idanu ta ce, "Kai banza maloho wanda bai san darajar mace ba." Ji ta yi ya damƙi hannunta da ƙarfi, a tsorace ta saki wani marayan ƙara, sannan da hanzari ta ce, "Fitar, fitar ni daga cikin mutanen nan wanda suka zagaye mu." Ta yi magana tana ware idanunta kamar ba zai yi hakan ba, ya ji ta ce, "Please." Dan cije lips ɗinsa ya yi kawai ya girgiza kansa. Hakan kuwa aka yi. Cikin dandazon mutanen da suka zagaye su suka fice ta cikinsu. Mutane sai gulma ake, ana bin su da ido, an kasa cewa uffan saboda gulmar jiya ce da ta yau ta haɗu. Aiko suna yin nisa aka fara magana da ƙarfi, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Su Dr. Umar kuwa ko da suka fita a school ɗin, a nan Mira ta banko masa harara cikin tsantsar ɓacin rai ta ce, "Kai wai da me ka ɗauki kanka? Har kana wani gaya mini magana ɗazu ko? To ni ma an gaya maka kowane marar class ɗin ne zai samu damar taɓa min jiki kai?" Fau ta ji an sauke mata mari, a gigice ta riƙe kuncinta. Ɗagowar da za ta yi ta hangi Dr. Umar can nesa yana tafiya cikin takunsa na isa, ko waiwaye baya yi. Kwafa ce cikin mugun takaici ita ma ta kama hanyar ta, tana cikin tsare mai napep ta tuno da sa'an ta shafa ta take duk wani halin da take ciki ya gudu, tashin hankalin da za ta tunkara sa'an shafan ya mamaye ta. Ji ta yi kamar duniyar na juya mata, ta rasa ina za ta sa ranta ta yi don haka ko da ta ɗau hanyar nan, ko da ta ɗau ta hau napep, addu'a kurum take Allah ya kare ta daga sharrin sa'an shafa. Mutane sai gulma ake ana faɗin lallai duk yadda aka yarinyar da ta runguma Dr. Umar aljana ce, musamman idan aka ji kafta masa marin da ta yi jiya, sai kowa ya tabbatar da hakan. Bangaren sa'an shafa kuwa tamkar za su tashi sama saboda guguwar ɓacin rai da take Katantanwa a zukatansu. Wannan shine abu mafi muni da ciwo da Amira ta yi musu. Su Zalai kuwa 'yan department ɗinsu nan suka ƙara tabbatar da cewa eh, lallai Amira mai ya ce, bisa la'akari da abin da suka sake gani yanzu tamkar shirin fim. A hankali kowa ya dinga tafiya, sai ya rage daga su Anti Shafa sai su Sagir da ke bayan su. Sun kasa tafiya saboda takaici. Har za su juya suka ji Sagir ya fara kuntuma zagi cikin jan haushi, ya ce, "Na rantse da sarkin da yake busa man numfashi, gobe goben nan sai na kikketa yarinyar nan, har ma shi ɗin banza zai riga ni daddannar ɗumin jikinta. Kai Faisal, wa ma ka ce sunanta?" Faisal ya ce a Hafsat, amma Amira ake faɗa mata a bisa yadda bincike ya nuna. Sagir ya ce, "Ku sa mini ido a kanta sosai, gobe tana shigowa ku mini wuf da ita, za mu haɗe can bayan kango na school ɗin nan, kun gane ai." Faisal ya ce, "Ƙwarai kuwa, matsala akwai mutane da yawa da suke zirga-zirga ne, ta yaya za mu kwamushe ta a school?" Kamar daga sama suka ji an ce, "Za mu taimaka muku." Anti Jamila ce mai wannan maganar. Binta suka yi da mamaki sauran yaransa. Wani ya ce, "Ke uban me za ku yi da kuka sako mana baki? Kun san waye a gaban ku kuwa?" Anti Jamila ta yi murmushi na nuna na jan hankali ta ce, "To ko ba to ba Sagir Abdullahi Umar mai fata bane?" Yaron ya ce, "Au, ashe kin sani shine kike neman raina mana hankali." A yanzu Afra ce ta tsoma bakinta da faɗin, "Banda abinka, baka san masu iya magana sun ce sai da ɗan gari akan ci gari ba?" Faisal ne ya tsoma baki da faɗin, "Kuna nufin kun santa ne?" Anti Shafa na fari da ido ta ce, "'Yar aikin gidanmu ce." Sai a yanzu Sagir ya magantu yana kallon Faisal ya ce, "Da alama yaran za su yi amfani, ku saurare su ku ji ta bakin su." Ya yi magana yana tashi a wajen. Bin shi da kallo su Anti Shafan suka yi. Faisal ya ce, "To madalla, oga ya ce a ji ta bakin ku." Washe baki suka yi, sannan suka matsa kusa da su. Abinda suke ta muradi kenan, su samu fada a wajen Sagir ko su ma tutar su za ta daga a school ɗin. Anti Jamila ce ta ce, "Kamar kuna tunanin yadda za ku kama yarinyar ko?" Faisal ya ce, "Haka abin yake, baby." Ya yi magana yana bin ta da mayan kallo irin na 'yan iska ɗin nan. Anti Jamila ta sake bankaro ƙirji ta ce, "Wannan abu ne mai sauƙi ne. Mu za mu san yadda aka yi muka turo ta nan bayan kangon, daga nan sai ku san abin yi da kyau." Wani daga cikin yaran ya furta yana faɗin, "Shikenan, babu mai zargar mu akan mu muka ɗauke ta, saboda oga ya sha alwashin sai ya kekketa ta ketawa ta rashin mutunci. Kai ba na tunanin idan ya gama amfani da ita za ta iya tashi a wajen." Murna ce ta kama su Anti Shafan. Cikin zumuɗi Anti Shafa ta ce, "Ai ko da kun biya mu wallahi." Faisal ya ce, "Amma me yasa kuke son a yi mata hakan bayan tana yar aikin ku?" Anti Jamila ta karɓe zancen da faɗin, "Za mu iya yin komai ne saboda oganku." Ta yi magana tana kallon Sagir da ke can gefe yana latsa wayarsa. Faisal ya girgiza kai don yana ganin tabbas su ma sun samu mata a banza, da alama za su riƙa a cikin su Anti Shafan. Sai a lokacin Suru ta ce, "To ya kuka gani?" Faisal ya ce, "Ba wani abu 'yan mata, matuƙar kuka yi aiki mai kyau oga ya ji daɗi, za ku samu yadda kuke so daga gare shi." Da murna suka haɗa baki wajen faɗin kar su ji komai, sun yi alkawari. Nan suka ci gaba da tattaunawarsu. A ɓangaren Mira kuwa, ko da ta je gida sam nutsuwa ta kasa samunta. Da ta ji motsi sai ta firgita, tsorata sai ta firgita, tsoratanta bai wuce me su Anti Shafan za su yi mata. Gaba ɗaya ta kasa cin abinci, sai tunani da tagumi take. Hankalinta ne ya rabu biyu, cin fuska da wulakanci da Dr. Umar ya mata cikin ruwan sanyi ne ke ƙona mata rai. Yanda yake mata magana a hankali kai ka ce magana arziki ya mata, nan kuwa ba a san cin mutuncin ta yi ba. Gashi ya ƙi bata damar ta maida martani, ƙarshe ma da kyakkyawan marin da ya mata suka rabu. Wannan abubuwa idan ta tuno yana ƙara mata takaici ƙwarai da gaske. Wannan shi ake kira da a dake ka kuma a hana ka kuka. Har yamma Lis bata ji shigowar sa Anti Shafa ba, ita duk ta takura ta takura ta kasa sakewa. Gwara mutanen nan su zo su yi wacce za su yi a wuce wajen, ko ta san wacce take ciki. Ai kuwa fitowar ta kicin kenan riƙe da plate ta shigo falo, ta gansu kan kujera tare da mom suna hira. Tsabar ta rikice da ganin su, bata san lokacin da ta saki plate ɗin hannunta ba. Lokacin hankalin su ya dawo kanta, suka dube ta. Anti Jamilan ta ce, "Sannu, da fatan baki ji ciwo ba dai ko?" Tsananin mamaki ne ya kama Mira, ta bi Anti Jamilan da kallo lokacin ta iso wajenta tana kwashe plate ɗin.
Anti Shafa ce ta ce, "Je ki ki huta, zan ƙarasa gyara kan dining ɗin." Ta faɗa tana nufar gun abincin. Wani irin ɗaurewar kai ne ya dabaibaye Mira. Me hakan yake nufi? Ko dai wata ƙullaliya ce ake shirin yi mata? Baki ji bane ba? Ta ji mom ta katse ta, abinka da rashin sabo. Kawai ta girgiza kai tana barin musu wajen. Sai da ta bar falon gabaki ɗaya suka kwashe da dariya, dukkansu suna tafawa a fili. Anti Shafan ta ce, "Double sorry baby, ina tausaya miki." Ta ƙarasa magana cike da dariyar mugunta. Anti Jamilan ta ce, "Har na ƙagu, goben nan ma ta yi." Mom na jin ta ce, "Wannan abin da kuka shirya da ya yi mini daɗi ƙwarai." Nan suka sake kwashewa da wata irin dariya. A ɓangaren Dr. Umar kuwa, lokacin da ya juya wa Mira baya, da ƙyar yake tafiya yana cije lips ɗinsa lokaci zuwa lokaci. Ba ƙaramin dauriya ya yi ba tun ɗazu da ya danne tsananin sha'awar da take damunsa. Ko da ya nisa da tafiyar, kasa ɗaga ƙafarsa ya ciwon cikin sa ya ƙaru, ya ninka na da ƙwarai da gaske. Ganin haka ya tsaya cak gefen hanya yana ɗaga hannunsa don tare a daidaita. Allah ya taimake shi mai Napep ɗin ya lura, don ba kowa zai fahimci tarewa yake ba saboda yanayin ɗaga hannun nasa. Ko da mai adaidaita ya tambayi inda zai kai shi, direct ya ce masa AKTH. Ba musu ya ce ya shiga. Kafin wani lokaci har sun isa Araba Hospital ɗin. Bayan ya sallami mai Napep ɗin, ya dinga takawa a hankali tamkar mai tausayin ƙasa har zuwa ofis ɗinsu ya je. Dr. Sadiq ne kaɗai a ciki yana duba wasu fayil sosai. Dr. Umar ya yi murna da ganin nasa. Bayan ya yi sallama, da ƙyar ya ƙarasa kan kujera ya zauna haɗi da dafe kansa. Dr. Sadiq ya miƙe da sauri, don a yanda ya ga ya shigo ɗin ya san ba lafiya ba. A hankali ya dafa kansa cikin kulawa ya ce, "Me ya same ka?" Kamar ba zai ce komai ba, can ya fara magana ƙasa ƙasa ya ce, "Please, ɗauko wannan allurar kai mini." Bin sa da kallo Dr. Sadiq har zai yi magana kuma ya fasa, don haka ya miƙe ya ɗauko wata allura a gurguje ya haɗa, sannan ya zo yi wa Dr. Umar ɗin. Bayan ya masa allurar, Dr. Umar ya koma kan wata doguwar kujerar da ke kan gefe can gefe ya kwanta yana ɗan cije lips ɗinsa, hannunsa bisa kan mararsa. Dan sauke ajiyar zuciya Dr. Sadiq ɗin ya matsa kusa da shi a hankali ya ce, "Har sai yaushe za ka magance wannan matsalar taka?" Dr. Umar ya masa shiru bai ce komai ba. Dr. Sadiq ya san dama za a rina, don haka ya ci gaba da faɗin, "Aƙalla ko da ba mu karɓi license ɗinmu ba a hannu ba, ana biyan mu daidai gwargwado, bare ma muna dab da zama cikakkun doctors, dan nan da 7 days za mu fara exam, kuma insha Allah muna sa ran komai zai tafi daidai. To me yasa ba za ka fara neman matar da ta dace da kai ba?" Zuwa yanzu Dr. Umar ne ya kalle shi, sai kawai ya girgiza kai ya murmushi ba tare da ya ce komai ba. Dr. Sadiq ya ce, "You see, matsalar ka kenan Umar, ina so ka samu sauƙi ne kan abin nan da ke damun ka. Ka fi kowa sani, ka kuma karanta a rubuce, kana da ilimin sanin abubuwan nan, yawan allura ko magani yana jawo matsala. Samun natsuwar ruhinka shine ka yi aure kawai." Harara Dr. Umar ya banka masa yana ɗan jan tsaki, murya ciki ciki ya ce, "Abin da yake gabanka kenan aure, ni kuma matsalar gabana ma ta ishe ni." Dr. Sadiq ya girgiza kai ya ce, "Shi yasa kake kwance yanzu a nan ko? Please ka bar ni na ji da abin da ke damuna." Dr. Umar ya furta yana dafa goshinsa. Dr. Sadiq ya miƙe ya koma kan kujerar yana furta, "Soon zan yi aure ni kam, ba zan tsaya kullum ina fama da mafarki ba." Dan murmushin gefen baki Dr. Umar ya yi a hankali ya ce, "Dan iska kawai. Eh, na ji, ba komai." Dr. Sadiq ya furta shi ma. Sai da Dr. Umar ya dan samu relief kaɗan sannan ya nufin tafiya gida lokacin la'asar ta yi. Ko da ya je gida, Malam Sale kaɗai ya samu a gidan, Saratu ba ta dawo ba, hakan ma Sahabatu ana can wajen sai da abinci. Duk yanda ya so daurewa su yi hira da Malam Sale, abin ya faskara saboda ji yake yi kamar sha'awar tana dawo masa. Sai cije lips yake lokaci zuwa lokaci. Ƙarshe dai faɗa Malam Sale ya bai da lafiya, zai je ya ɗan kwanta. Sosai Malam Sale ya tausaya masa, don haka ya masa alamar ya tafi, yana kuma yi masa fatan sauƙi. Dr. Umar ya girgiza kai yana murmushi. Tun farkon dare Dr. Umar yake juyi akan gadonsa, idonsa a ƙeƙashe, ya kasa bacci, sandar girmansa tsaye take ta ƙi kwanciya, musamman idan wasu tunanin suka ziyarce sa, sai ya ji kamar tana harbawa ita kaɗai.
Gaba ɗaya damuwa ta bayyana a gare shi, bai taɓa kasancewa cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali irin yau ba. Ya sha lemun tsamin ya fi a ƙirga, to alluran ma kamar ba ta yi masa amfani ba, don tabbas bata ma wani daɗe ba ya koma gidan jiya. Idan idansa sun yi ja, ya rasa inda zai sauke wannan sha'awar tasa ya ji daɗi. Take zancen su da Dr. Sadiq na ɗazu ya faɗo masa, tabbas ya kamata ya nemi mace don yana buƙatar hakan. To amma inda matsalar take shine wace ce ta dace da shi ɗin? To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.